Sai mu nufi jamhuriyar Nijar, inda jam'iyyu, wato jam'iyyun siyasa, na daɗa haɗa ƙarfi tsakanin manya da ƙananan su domin neman ƙarfafa kansu a fagen siyasar ƙasar. Yanzu hakan dai wato maimakon ƙulla ƙawance ko canza sheƙa, ƙananan jam'iyyu ne ke narkewa a cikin manyan jam'iyyun siyasa domin dunkulewa wuri guda, inda jam'iyyar MPR Jamhuriya ta Albadé Abouba ta samu sabon ƙawance a baya-bayan nan. Wakilinmu a birnin Yamai, Maman Kanta, na ɗauke da ƙarin bayani.
Dubban magoya bayan jam'iyyar MPR Jamhuriya ta Albadé Abouba da na MDR Tarna ta Gobe Adal suka haɗu a zauren tarukan da ake kira Palais des Congrès da ke a nan birnin Yamai domin ƙaddamar da haɗewar jam'iyyun biyu. Albadé Abouba, shugaban jam'iyyar MPR Jamhuriya, ya yi jawabin haɗewar jam'iyyun biyu.
Après le Murna Fara en juillet 2019, voilà qu'une autre formation politique sœur.
Ya ce bayan Murna Fara'a ta Mamudu Jibo a cikin watan Yulin shekara ta 2019, sai ga yau MDR Tarna shugabannin data sun yanke shawarar narkewa shiga cikin jam'iyyar mu, mu kasance jam'iyya ɗaya, sannan kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe domin bunƙasa siyasar mu. Shiko a nasa waje, Alhussein Attifo, tsohon sakatare janar na jam'iyyar MDR Tarna, ya ce kafin a kai ga wannan matsayin dama jam'iyyun nasu suna ƙawance tare.
Kuma cikin wannan alliance da muka muka fuskanci zaɓe, zaman da muka yi tare da su, sai muka gane mama fiye da alliance abin da ya kamata a game cikin wuri guda ɗaya, domin irin abubuwan da kasanmu ma, kama rashin kwanciyar hankali da sauransu da kasanmu take fuskanta, muka ce ya kamata mu gama ƙarfi da ƙarfe wuri guda ɗaya mu yi wannan yaƙin tare, ci gaba ne.
A nasu waje, shugabannin jam'iyyun kawancen da aka aika ma goron gayyata su zo wannan taron, Maman Sidiyan Usman, shugaban wata jam'iyyar da ake kira APC Nijar, na tambayi ra'ayinsa.
To ka san ita daman siyasa ai farawa ke da wuya. In an fara kamar abun duniya gaba ɗaya ne. Ƙarami wanda ya san ƙarin shi bai iya, kuma wanda ya san ya yarda da wani sai ya ɗauki kayan shi gaba ɗaya ya koma gidan wani, shi ma alheri ne. Ni yanzu a kamar zamana na jam'iyya APC, ƙaramar jam'iyya ce, ba ta shekara 2 ko 3 ba, amma duk abin da zaka tara mu ban koma gaba ɗayan kwashi kana koma bayan wani bai wa ne, tunda abin da na sa zuciya ta, abin da sa raina, kare hakkin talaka.
To shin kakane makomar ƙananan jam'iyyun siyasa a Nijar idan ka dubi wannan canje-canjen sheka da kuma narkewar da wasu jam'iyyun suke yi cikin wasu manya? Abdu Idi, wandan gwagwarmaya ƙungiyoyin farar hula da ke rajin kare hakkin demokradiyya, cewa yi.
In dai ƙungiyoyi na siyasa babu demokarasiya, in dai ƙungiyoyi na siyasa sun zama shago na kasuwanci don shugaban da abokan shi, to ba a zancen haske a demokarasi. Kaga yadda ake wawushe kuɗaɗen ƙasa da yawa, abin ba a ce musu komi, amma an taɓa kuɗin su za ka gane su.
Dama ba da daɗewa ba jam'iyyar MPN Kiishin Ƙasa ta Ibrahim Yakuba da ke ɓangaren adawa ta canza sheka ta kuma ɓangaren jam'iyyun da ke mulki, kuma ta ƙulla ƙawance da jam'iyyar MPR Jamhuriya ta Albade Abubaɗin ake dama da ita a madakun mulki. Mamman Kanta, DW Hausa, ya mai Nijar.
A gaida da.